Babu wanda zai ce ya san ranar da aka fara haddace Alƙur'ani a Kano. Babu wanda zai ce ya san ranar da aka fara karanta hadisin manzala a Kano. Babu wanda ya ce zai ce ya san rana. Kullum ina faɗa cewa ni kaina shaida ne. Wata rana, wannan magana an kama shekara 10 da ita, wani yaro mahaifinsa ya rasu. A cikin kayan mahaifinsa sai ya ga wani ƙaton littafi, irin rubutun hannun ƙato, ya kai irin girman Alƙur'ani haka. Ya buɗa ya gaba Alƙur'ani, ya karanta ya gaba Alƙur'ani, ya karanta ya gaba hadisi ba, ya kasa gano wannan wani irin littafi ne kirkeke, ya kai irin Alƙur'ani da ake cewa ɗan teki. Sai ya ɗauko shi, sai ya taho da shi waje na, sai ce, "Alƙat malam, ni a cikin kayan babanmu ne na ga wannan, na duba na gaba Alƙur'ani ba, hadisi ba, ko wani irin littafi ne wannan? Gashi rubutun Hausa ne, rubutun hannu ne." Da na karɓa na duba, sai na ce, "A ai wannan mukama ce, mukama ce ta Hariri ta sanin lugar Arabiya." Shi kanshi baban nashi ga datta yi. Allah cikin zuwa, kamar yadda Malam Abdullahi ɗazu yake cewa a dinga rubuta date. Sai na duba ƙarshen littafin, date ɗin da aka rubuta, ranar da aka gama rubuta littafin, a wannan ranar da na lissafa shekara 100. Shekara 100 shi kakansa ya rubuta mukama ta sanin lugar Larabci. Ma'ana yadda Alƙur'ani yake tsoho a ƙasar nan, hadisi yake tsoho a ƙasar nan, lugar Larabci ma tsohuwa ce a ƙasar nan. Babu mutumin da zai zo ya alamta mutanen ƙasar nan da cewa jahilai ne, ko ba a san addini ko ba a san hadisi ba. A unguwarku ko a garinku ko a ƙasarku ka san wani dattijo sunansa Malam Buhari. Tun wancan lokacin, ba wai shi ba, babansa ma ya san wani Buhari, ya yi sa ɗansa Buhari. Ashe Buhari ba sabo ba ne a ƙasar. In ka ga wani abu sabo, to fahimta ce sabuwa, amma ba addini ba, ba ilimi ba. Kuma a ilimin nan ba kawai zunzurutu akan tebur aka karɓo shi ba, tare da ladabi da tarbiyya aka same shi. Tare da ladabi da tarbiyya da girmama ilimin haka aka same shi. Ba ilimi ba ne da aka zauna a tebur ana musu da malami aka same shi, ya zama gaya ba albarka. Saboda haka babu wani abu da za a taho daga kowace irin ƙasa ce a ce an zo mana da wata sabon fahimta ta addini, ba zai yi ba. Sai dai a zo mana da wani abu daban. Amma mutumin da ya zo ya ce, "Jama'a ku zo, zan yi zance mai daɗi, zance mafi daɗi, zance mafi daɗi, ku zo za a yi zance mafi daɗi," shine maganar manzala. Ka ga mutum sama da 500 a zaune a gaban ka, ka hau kan kujera ka zauna, za ka karanta musu zance mafi daɗi. Idan kana da hankali, ba kai ne ka burge ba. Waye kafin ka zo wajen mutanen nan ya gaya wa mutanen nan girman manzala, wanda har in ka ce za ka yi magana su za su baro sana'a su zo su duba? Tun da wayannan mutanen da girman su ya gansu, da hankalin su ya gansu, da tunanin su ya gansu, cewa ya kawai zai yi zance mafi daɗi, kowa ya baro kasuwarsa, ya baro wajen hirarsa, ya zo ya zauna a gabansa, ya hau kan kujera zai musu magana. Ai ya kamata waɗanda suka yi aiki kafin ya zo suka sanar da su manzala da kimar manzala da darajar manzala, har in an ce za a yi magana manzala za su zo su durƙusa su zauna a su ya kamata ya yaba, ba wai shi da yake karanta yanzu. Balantana kuma ya rushe musu cewa da an dora ku akan bata, shi ne zai shi dora su akan shirya. Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu akan daidai abin da yake so ya da shi a manzala sallallahu alaihi wasallam.